Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Niger an hiddo da wani abu wanda sunan shi Tastas a Niamey, wanda muke fatan mu gan shi an yi shi a cikin duka faɗin Niger. Sannan kuma labari daga sauran ƙasashen na Afirka, musamman ma daga to kai Mero ne, ina zuwa?
Ghana, Ghana, Ghana zan
Kai, ga Mero ne fa. To kwana biyu ana tambaya ina kake, ina zuwa Mero ne?
Ghana zan ta yi mana.
To
Za ka zo ne?
To kana da visa na zuwa Ghana?
Ghana, Ghana, Ghana babu visa yanzu.
To kaji wata sabuwa.
Baka buƙatan ka biya ko kwandala zuwa Ghana. Kuma ka san Ghana akwai kyau, sautu ma dai kam suna tare da ƙasashen mu na AES, abokanni ne kamar su kamar Togo. Kenan yana da kyau mu je mu ƙara ƴan uwantaka mana ko?
To ni dama na zo ne in ba da labarin Niger da Tastas da kuma Kamaru. Ka san Cameroon fa yanzu wata sabuwa, an yi vice president. Ta yi ma nema canza ni, suna neman matasa aiki.
Kamaru. Cameroon yau an mushi
bari in ba da labari na, in yaso kai sai ka shiga ka yi Na Ghana ko?
wata sabuwa.
To ƴan uwa.
Kai, ba mu wuri da Allah. Ni zan ba da labari kaji. Na zo ma da labari daga Ghana. Bari in aje wannan jakan a kai akwai ƙasa. Zan rataya in ba da labari. To, assalamu alaikum warahmatullah. Ƴan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku.
To, na bar ku da shi.
Ƴan uwa, da fatan kuna lahiya, alheri ya kai muku. Ghana shikenan ta ce ma ƙasashen Afirka duka su zo, ba za su biya kuɗin visa ba. Sannan kuma da Tastas da ya so ya bamu labari daga Niamey da labari daga ƙasar Kamaru. Paul Biya fa an fara yin wata ƙulla-ƙulla ta yi nan da wata ba jimawa ba zai bar mulki. Ne Tastas kenan da ake maganan shi a Niamey. Brigade Tastas abu ne wanda ya hito daga ofishin administrateur délégué na Niamey na cewa za a yi wani kwamiti wanda zai riƙa aiki tare da jami'an tsaro na cikin Niamey, ya zamanto suna kula da tabbatar da cewa a cikin dukkan Niamey gaba ɗayanta an rayu cikin bin ƙa'ida, 'yan ƙasa sun bi ƙa'idodi, su kula da tsafta, su kula da tsaro, kuma ya zamanto kamar su ne idanu na duka abubuwan da suke faruwa a cikin Niamey. Suna da daman su riƙa amma tilasta a bi doka, suna da daman su kai ƙaran kowane ne, ko ofishi ko kuma wani kasuwanci ko kuma wani mutum. Suna da daman su shiga duka abubuwan da dama ta basu daga amma administrateur délégué. Wannan kwamiti an ƙirƙiro shi ne don a tabbatar da cewa a cikin Niamey duka komai da komai cikin ƙa'ida ne. Wannan mutanen za a ɗauke su ne daga bayanin da ya hito tare da umarni daga amma administrateur délégué. Zai zamanto cewa mutane ne ko police ko kuma daga FDS ko kuma wasu mutane ma amma farar hula kenan, wanda a cikin system kin ya dai suka gani na cewa suna buƙatan duka mutanen nan su zo a yi aiki da su. Kuɗin da za a riƙa aiki da wannan abun za a riƙa hiddo shi ne daga budget kin amma Niamey ko kuma wasu kuɗaɗe wanda za a riƙa tattara su ta hanyoyi suka ce legal, wai ta hanyoyi bisa ƙa'ida. Gaskiya anan zan ce ma administrateur délégué ta hanyar hukuma ba komai bane legal, amma a ɓoye a ƙasa. Ƙwayoyin nan da ake kamawa, ni har yanzu ina bisa bakana a sayan da ake saida su ana finansan wasu projet namu na cikin ƙasa, amma dai mu huce yanzu. Shine na cewa kenan kuma commandant wanda zai jagoranci wannan abun zai zamanto shine commandant, sunan shi zai zamanto commandant ne na brigade Tastas, zai riƙa jagoranci wannan abun. Anan ƙarin da zan yi shine na cewa ni na gani gaskiya a ƙasashen Larabawa, kuma a nan Philippines kenan, zan ce muku kowace anguwa tana da brigade Tastas a duk inda take. Za ku gani akwai ofishin mai anguwa cikin dare, cikin dare bayan ƙarfe 10 zuwa bayan ƙarfe 11, za ku ga suna bakin duka ofisoshin mai anguwansu suna kula. Suna da moto, an saya musu moto, suna da shayin su, suna da abincin su. Cikin dare ba su bacci don su tabbatar sun kawo tsaro. Anan muke kiran hukumar mu na cewa cikin ƙarin tsaro yana da kyau a samu a sa kamerori a cikin duka faɗin ƙasa, wai ba Niamey ba. Kuma muke fatan na cewa wannan brigade Tastas nan zan mu gan shi a cikin duka amma ville ville, har ma a wasu ƙauyuka namu na Niger, tunda mobilisation générale yanzu da aka taso, mu zamanto mu ne idanun hukumar mu don mu kare ƙasar mu. Ƙasar nan tamu, in ba mu ba, babu wani wanda zai kare mana ita. Kuma sai mun sa hannu da hannu. Hukuma ga tana tana hido initiative, mu ma 'yan ƙasa mu riƙa kamawa don a gyara. Har cikin initiative kin tsaro mun gani da cewa mata su ma ba a bar su baya ba. Matan sojawa a cikin Niamey.
Sun fita cikin dare jiya suna bin duka rond-point daban-daban don su riƙa jinjina ma aikin da déjà aka fara shi a Niamey. A duka rond-point matasa su riƙa zama daga dare har sahiya don ya zamanto cewa tsaro ne ya zo tabbaci a cikin Niger. Wannan abu ne wanda zai kawo mana tsaro. Ina ƙara maimaitawa, 'yan ƙasa, mu ne ya kamata mu hito mu kare ƙasarmu, musamman ma a yanzu da ƙasarmu take bisa barazana da yawa daban-daban ta ta'addanci da kuma neman a zo a ɓata mu wannan tafiya tamu ta samun 'yancin kai na gaske daga wasu 'yan ma cikin gidan kuma da ma 'yan wajen. Daga Ghana, Ghana suka hiddo bayani na cewa ƙasar Afirka gaba ɗaya suna iya zuwa ga Ghana ba tare da sun biya kuɗin visa ba. Ba a ce zaka je Ghana ba tare da visa ba, ana nihin ba zaka biya kuɗin visa ba. Kenan har a yanzu kafin ka tai Ghana, in suna da consul ko suna da embassy, yana da kyau ka je ka nemi visa. Za a baka visan ka nan da nan idan ka cika shuruɗansu na tsaro ko kuma na wani kula. Za a baka kenan visa ba tare da ka biya kuɗi ba. Ana nihin free visa, ba visa free ba. In an ce gari visa free, kenan ana nihin zaka shiga ƙasa ba tare da ma kana buƙatar wani abu ba. Kuma duk da cewa ƙasashenmu muna cikin ECOWAS, amma idan AES da ECOWAS aka ce sai an yi visa, kenan 'yan Niger muna iya zuwa Ghana ba tare da mun biya kuɗin visa ba. Cikin zancen da ya sa kenan nima na ga cewa zan je Ghana in sha kallo. Daga Cameroon sun hiddo sabon mansibi na vice president, mataimakin shugaban ƙasa. A system kin Cameroon ba su da wannan post kin. Sai suka ce yanzu to sun yi wannan sabon, zai zamanto Paul Biya shugaban ƙasa yana da yanzu vice president. A sababi wai aikin vice president kinan zai zamanto cewa automatiquement zai yi aikin shugaban ƙasa. Idan shugaban ƙasa ba shi da lafiya, Paul Biya shekaran shi fiye da 20 ba shi da lafiya. Ko idan shugaban ƙasa ya kasa, Paul Biya shekaran shi fiye da 20 ya kasa, ko kuma idan shugaban ƙasa ya yi resigning. To nan shine muke ganin tayu kenan. Amma masu tafiya da al'amuran Cameroon da masu ba da umarni a tafi da al'amuran Cameroon dole ne sun kai da wani lokaci na cewa Paul Biya kenan baya iyawa, dole sai an kawo wani sabon mutum wanda zai tafi da al'amuran Cameroon. Kenan kaɗan kaɗan ne kaman za a fara canji ne a tafiyan Cameroon, amma ba canji na demokarasi ba, canji na tsari, kamar yadda muka ganin shi a Chad. An ture baba an kawo ɗan shi, ɗan shi ya yi wasu shekarun shi bisa mulki, kuma daga baya aka zo aka ce an zaɓe shi. Duka dai tsari ne ake ta yi. Cameroon ma shine wannan tsarin da aka yi. Canje-canje ne ake yi na ƙasashe da suke ƙasan Faransa don suna tsoron a riƙa yin tangarɗa har a kai abin da ya yi ya zo a yi juyin mulki, kuma ba su so ƙasashe su riƙa kubce musu kamar yadda ƙasashen AES suka kubce musu. Shine suke wannan tsarin. Mun gani a Cote d'Ivoire suna nan suna ta kare Alassane Ouattara duk da rashin lafiyan shi. Mun gani yanzu gashi nan shi ma dai kan Patrice Talon nan da kwana 10, ina ga sati mai zuwa, za su yi zaɓen shugaban ƙasa. Za mu gani menene zai faru. Paul Biya gashi nan shi ma yanzu a yi mishi vice president, wanda ni dai a gani na nan da wasu 'yan satuttuka ko wasu 'yan kwanaki za mu ji an ce Paul Biya ya yi ritaya ko saboda rashin lafiya ko saboda wani sababi, kuma vice president kin shi shine zai fara. Har yanzu dai ba mu san wa vice president ba. Bayani dalla dalla idan sun zo zan mu same su, amma sai in mun haɗu da ku insha Allah da ƙarin bayani daga Ghana kenan. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.